A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil awwalin wal akhirin wa qa'idil ghurril muhajjalin al-mab'us rahmatan lil alamin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kaina fatan alheri da ragowa ‘yan uwa musulmi da Allah ya kawo mu wannan rana ta Juma'a mai albarka, kuma a cikin wannan kwanaki na Idi wanda ya kama 2 ga watan Sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da muka gabatar a watan Ramadanu alfarma na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibadunmu alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Zan gabatar da nasiha a kaina da kuma masu sauraro na 'yan uwa musulmi a wannan rana ta Juma'a. Abu na farko, ina yi wa kaina nasiha da 'yan uwana musulmi akan muhimmancin neman ilimi, musamman a wannan zamani. Mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ilimi ya fara wa shugabanmu sai na Rasulullahi saboda muhimmancinsa. Allah maɗauki sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. To wannan aya tana bayani akan cewa an yi sai na Rasulullahi umarni cewa ya karatu. To muhimmancin wannan aya shine ta nemi muna ishara akan cewa neman ilimi fa abu ne mai muhimmanci, ko a ce wajibi, saboda da ilimi ne Allah subhanahu wata'ala fifita annabi Adamu akan sauran mala'iku gaba ɗayansu. Shine Allah yake cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina. To anan zamu san cewa ilimi abu ne mai muhimmanci. Sannan ilimi daga cikin maziyarsa, wanda yake da ilimi yana da bambanci da wanda yake ba shi da ilimi da jahili, kamar bambancin duhu ne da haske. Za mu ji Allah yana sanya muna misali, yana cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su yi daidai ba, za su yi daidai ba. To akwai wannan cikin ta'alimi yake gaya muna, malam mai ta'alimi yake cewa wal jahiluna muta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Yake gaya muna cewa su malamai, su jahilai tun kafin su mutu matattu ne, sun zama gawa. Sai ce amma malamai ko da sun mutu a raye suke, a raye suke. Shine a wata aya Allah ke cewa shuhada inda rabbihim yurzaquna, shahidai su a raye suke. To haka malamai suke. Shine bambancin malami da jahili. To don haka a nan za mu fahimci cewa neman ilimi abu ne mai muhimmanci gare mu, mu matasa ire-ire na wanda suke yara masu tasowa, su tsaya su nemi ilimi. Shine wato za a ce asasi na rayuwa, asasul hayati. In ba ilimi babu rayuwa. Shine nasiha ta farko da nake gabatarwa akan wato ƴan uwana musulmi. Sannan nasiha ta biyu, ina yi wa kaina nasiha cewa a wannan lokaci da muke ciki ba abun da ya kamace mu shine sai mu al-i'tisamu bil kitabi was sunnati, mu riko da alqur'ani, littafin da Allah ya saukar mana, littafi mai girma wanda ba shi da kamarsa. To mai riko da shi hannu biyu biyu, mu aiki da abin da yake cikin sa gargudun iko. Sannan mu riko da sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya muna umarni da shi mu zo mu aikata gargudun iko, abin da ya hane mu mu nisance shi. Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To don haka ya kamace mu cewa mai riko da alqur'ani, mai riko da sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To in muka riko da su za mu ga abin da muke so. Yanzu duk wannan hayaniyar da aka faɗa ta zamanin nan, duk har duniya ta hargitse, mun saki alqur'ani ne, mun saki sunnar sayyidina Rasulullahi, ba ma aiki da abin da yake ciki. Shi kuma Imamu Shafi'i yana gana mana cewa mal ilmu illa al-amalu bihi, an karanta ba aiki da shi ba, to ilimin ba shi da wani amfani. To don haka ina yi wa kaina nasiha da ƴan uwana masu sauraro na cewa mai riko da alqur'ani, mai riko da sunnar sayyidina Rasulullahi hannu biyu biyu, shine za mu kai inda muke so, kuma Allah zai maraba da mu. Sannan ina wa kaina nasiha dai har yanzu akan wato mu kula Da yawan salati ga sina Rasulullahi. A wannan lokaci da muke ciki ba wata mafita sai a koma ga Allah. Duk halin da aka shiga ciki ana gaya mana cewa addu'a usilahul mumini. Addu'a ita ce makamin mumini, ita zai riƙa wato ya roƙi Allah, tunda Allah ya ce fa da uli astajib lakum. Wata ayar ma Allah yake cewa qul ma ya abu bikum rabbi la du'aukum. Allah ya ce ba dan addu'o'in da muke yi ba, Allah ya ce ko kula mu ba zai ba. To don haka ina ganin cewa a wannan lokaci ba abin da ya kamace mu halin da muke ciki na rashin tsaro, jihohinmu, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar wato Kaduna ake fama da rashin tsaro, da kuma ƙasashenmu irin su Sudan, Palestine. To abin da ya kamace mu tsaya mu yi addu'a, mu koma ga Allah. Wallahi in muka koma ga Allah, Allah zai muna mafita. Mu koma mu samu istikana, mu narkewa Allah, ba mu da kowa sai shi, mu tawassuli da sina Rasulullahi. Da manzon Allah shine ƙofar Allah. Kai tsaye ba mu isa mu je gurin Allah ba sai mun bi tukan manzon Allah. Shehu Mustafa Al-Bakari yana gaya mana cewa wa anta babullahi ayyum ra'in min garika atahu la yadkhul. Yana gaya mana cewa sina Rasulullahi shine ƙofar Allah. Wanda ya bi wata ƙofar da ba ta sina Rasulullahi ba to ba zai shiga ba. To don haka mu tsaya mu kama addu'o'i, mu kama salati ga annabi, mu ta istighfari. In muka yi tawassuli da sina Rasulullahi, tunda wata ayar Allah yana nuna mana girman mu kankame sina Rasulullahi, mu sashi shine wasiɗa. Yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Yana gaya wa kafirai cewa, yana gaya mana mumine cewa da za mu zo gaban sina Rasulullahi mu ce Allah bai nema muna gafara wajen Allah, to Allah zai muna gafara. To don haka mai riko da sunnar sina Rasulullahi, mai riko da salatin sa, mu girmama shi yanda ya kamata. Sannan ina wa kina nasiha akan cewa a wannan lokaci da muke ciki mu kawo sayyidina Rasulullahi ya zama shine abin kwaikwayon mu, mu girmama shi, mu ji nauyin annabi, mu riƙe ladabi a janibin sayyidina Rasulullahi, kamar yadda magabatan mu duk sun royata irin kitabu shifa. Wanda yake so ya ga ya san waye sayyidina Rasulullahi to ya koma kitabu shifa, yi muna bayanin ladabi da zama sayyidina Rasulullahi. To don haka mu ga girman sayyidina Rasulullahi irin da Alqur'ani yake gaya muna cewa ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To kar mu ɗauka cewa wannan ayar ta so ka iya wancan lokacin, a har yanzu tana aiki akan mu, mu wato jama'ar sayyidina Rasulullahi, cewa mu kula da girman sayyidina Rasulullahi, mu kula da shi, mu kula da shi, saboda Allah bai kamar sa ba, kuma Allah baya ɗaga ni kafa akan sayyidina Rasulullahi. To ya zama wato mun fifita sayyidina Rasulullahi akan kowa, shine fa za mu ga daidai. Shi yasa Allah ya kawo abubuwa guda takwas ya ce mu kula da su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce to fa in ba a yi ba, in dai ba a bibita sayyidina Rasulullahi da jihadi akan ɗaukar kalmar Allah ba, to fa tarabbasu, haka Allah ya ce fa ai sauraro a ga abin da zai faru. To don haka dole sai mun zo na mun nutsu a wannan lokacin, mun ga cewa girman sayyidina Rasulullahi shi za mu fara sawa a gaba. Girman sayyidina Rasulullahi ɗin nan shi zai kai mu inda ba ma zato. Mu sa shi a gaba ya zame muna uswa hasana, ya zame muna wasila ila Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka da wannan kalmomi nake jan hankalin kaina, nake jan hankalin 'yan uwana musulmi, musamman yara matasa irina, akan mu tsaya mu kula da wannan abubuwan da wato musamman muhimmancin neman ilimi a wannan lokaci. Shi ilimi in kana koyansa wato shi zai share maka hanya ta sanin me ya kamace ka, kuma mu neme shi don Allah, mu neme shi fi sabilillah. Annabi yana gaya mana innamal a'malu binniyati, kar mu ilimi dan mu yi takama ko mu ce an ce a ce mun iya, mu yi ilimi na tsoron Allah. Shine magabata suka fi mu tsoron Allah, shi yasa suka fi mu samun kusanci da Allah subhanahu wataala. Don haka ina wa kaina nasiha don nan kalmomi yake cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adad kamalillahi wa kamali bi kamali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-sabiq lil khalqi nuru wa rahmatun lil alamin zuhuru adada man mada min khalqik wa man baqi wa man sa'ida minhum man shaqi. Salatin tastagriqu al-adda wa tuhitu bil haddi salatan la ghayata laha wa la muntaha wa inqida'a salatin da'imatan bidawamika wa ala alihi wa sahbihi wasallam zalik ya rabbal alamin. Sannan wannan feji mai albarka na Qadiriyya Media, yanda suka tsaya da hidima ta Allah subhanahu wa ta'ala da sa karatuttuka na bayan Allah da abun da yake wato harka ce ta mutanen kirki, mu ne masu addu'a Allah ya kai su inda ba sa zato, inda allura ta fita Allah mai da girman dutsen Uhudu.
Duk inda ake kaiwa a wannan zamani, Allah ya kai su alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi musu addu'a ta Allah kuma ɗaukaka su. Allahumma salli ala ani zatil manquta wal hurufil mawsuta wal yaqutatil mamlu'ati bil iman wal hikma wa ala alihi wa sahbihi wa karrim ya akramal akramin bisiril fatiha ya rabbal alamin.